Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wato wannan mashahurin malamin wato Asadus Sunnah yake jinjinawa wato shi Baban Chinedu a game da wato ƙwarin gwiwa da kuma jajircewa da ya yi akan fito da asalin ainihin wato karatun da ke cikin Bible, inda yake faɗawa Kiristoci gaskiya. Hakan ya biyo baya ne inda ya yi ɗan wani magana, wani Muhammad Muhammad yake magana akan TikTok, inda yake izgili kuma yake wato nuna rashin ɗa'a da shi Kiristan ne amma ya je sa sunan shi Muhammad Muhammad, inda shi Baban Chinedu abin ya ɓata mai rai, ya fito ya mayar mar da raddi, shi kuma Muhammad Muhammad ɗin ya ƙara mayar mar da raddi. Hakan ya sa shi ma Baban Chinedu shi ya ɓaci da yake fito musu da asalin wato gaskiyar magana akan wato addinin nasu. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanu.
Akwai wani da ya zama wajibi mu jinjina masa, kuma ɗan dirama ne, shine Baban Chinedu. Kullum muna faɗa, ita makarantar mu bambancinta da raguwar makarantu ba ta saba a ita jin sharrin mutane a bakinta ba. Yawa. Allah ce mana ya wasu sama'a rafa'aha wa wada al-mizan, ya ce mana Allah ta daga fil mizan. Allah ya ɗaga sama ya kawo ma'auni ya ajiye, ce kuma kada mu ƙetare ma'auni da Allah ya ajiye. To in mun faɗa mun ce ‘yan drama can gurin sun yi ba daidai ba, nan sun kuma dama makasudin da ya sa muke wa'azi ga kowa shine kowa ya gyaru. To ana nan ana nan sai Allah ya kullo da shi, kuma wannan gilashin da yake sawa rafke ke ya ci gaba da rafka gilashin nan, ya ci gaba da rafko musu dalili. Sannan wannan naɗin da yake ya ci gaba da yin kayansa. In Allah ya ga damar taimakon addini wanda duk baka yi tsammani wa sai ya amfani da shi. Shi Allah haka yake yin lamarinsa. Kun ga an daɗe ana musariyawu tsakanin malaman da suka karanta comparative da wasu daga cikin wancan ɓangaren, amma hankalinsu bai tashi ba sai da ya kullo, saboda su suna ganin renin wayo ma na ƙarshe, ya za a ce wanda yake harka kaza shi zai fito yana ƙalubalanta su. So wannan abin da yake yi, wallahi muna masa addu'a kuma muna tare da shi 100%. Yawwa. Saboda haka wani zai ce eh dan drama, sai mu ce maka ai nan ba drama yake ba, addini yake ba kariya, kuma kariya a lamba ta ɗaya ta ƙololuwa a janibin haƙƙin Allah shine tauhidi. To a wannan janibin muna tare da shi. Abinda mutane ba su gane ba, annabi ya ce mana ai aure a yayyafa, kuma zan yi alfahari da yawan gobe alƙiyama. Wallahi duk 'ya'yan da za a haifa in dai za su mutu da tauhidi babu shirka, duk yadda suke da matsala ta mu'amala a rayuwa, wallahi gobe alkiyama annabi sai ya alfahari da su. A fahimci gara wanda ya cuce ka a harkar duniya da wanda ya cuce ka a harkar addini, da wanda ya cuce ka a harkar duniya, in kun je lahira Allah zai hisabi. Saboda haka mu daga wannan majalisi, wannan dalilai da yake kawowa daga littafi mai tsarki, ka gani ni ba sanin littafi mai tsarki ne ba ko? To dole in yadda a wannan ɓangaren shi yana iya yin abin da ni ban iya yi. Saboda haka Allah ya saka masa da alheri, ya ci gaba da rafka gilashin nan yadda yake, ya ci gaba da rafko musu dalilai sai sun kawo hujja.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah ya saka mai da alheri. Bayanin da ya sa
Da fatan dai kun ji abin da shi wannan mashahuri shahararren malami yake faɗa a Asadus Sunnah, inda yake cewa yana goyon bayan Baban Chinedu kan abin da yake. To fatan mu Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan watan Ramadana, wanda suke cikin ɓata Allah ya ganar da su, Allah kuma ya kyautata ƙarshen mu ya kuma sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku share na wannan bidiyo domin ko ba komai zai taimaki al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu samu riɓi da kuma gwaggwaɓar lada cikin wannan wata mai girma, wato wata ta Ramadana. Fatan mu Allah ya sa mu dace. Ku yi ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shafin namu na Labarin Duniya. Ku yi subscribing da danna mana alamar ƙararrawa kamar haka.